Mu muna nan a nan a shirye, duk lokacin da aka ce mu motsa za mu tafi, kuma mun tabbata za mu samu nasara.
Babban hafsan hafsoshin rundunar tsaron Najeriya kenan, General Christopher Musa, ke jaddada cewar sun shirya tsaf don jiran umarni daga ƙungiyar ECOWAS don yin amfani da ƙarfin soji wurin maido da zababbiyar gwamnatin dimokuraɗiyya a ƙasar Nijar. A shekaran jiya ne dai shugabannin ƙasashen Afirka ta Yamma suka taru a nan birnin Abuja, inda suka tattauna batun na juyin mulki a ƙasar Nijar.
His Excellency President Mohamed Bazoum remains the legitimate elected president of the Republic of Niger.
Shugaban hukumar gudanarwa na ƙungiyar ECOWAS, Omar Touray, ke jaddada cewar su a hukumance har yanzu Muhammadu Bazoum shine halastaccen zababben shugaban ƙasa a jamhuriyar Nijar. Matukar shugabannin juyin mulki a Nijar ba su bi umarnin ƙungiyar ECOWAS ba na maido da shugaban farar hula kan mulki, to za a ɗau dukkan wasu matakai don dawo da tsarin mulki a ƙasar ta Nijar, a ciki har da amfani da ƙarfin soji. Tuni ma har an umarci manyan hafsoshin rundunonin tsaron ƙasashen Afirka ta Yamma da su yi taron gaugawa don ɗaukan wannan mataki.
The Chiefs of Defense Staff of ECOWAS are to meet immediately.
General CG Musa shine babban hafsan hafsoshin rundunar tsaron Najeriya.
Babu wanda zai supporting sojoji su ɗauki mulki, bai kamata ba. Kowa yana son democracy. To abin da za mu ci gaba kenan. Mu muna nan a nan a shirye, duk lokacin da aka ce mu motsa za mu tafi, kuma mun tabbata za mu samu nasara.
Kuma kun tabbatar za ku iya kare demokradiyya a Nijar?
Tabbas, tabbas.
Bashiru Altine Guyawa Isa da ke zama shugaban ƙungiyar rundunar adalci a jihar Sokoto mai maƙwabtaka da Nijar ɗin na cewar ya kamata a yi taka tsantsan.
Wato ECOWAS tana wasa da wuta ne. In ka duba irin yadda aka yi jerin takunkumi ga jamhuriyar Nijar, wato kamar al'amari ne wanda adda gayya. Jerin waɗannan takunkumi da cewa an ba da kwana 7, idan waɗannan abubuwa ba su kasance ba za a shiga a yi amfani da ƙarfi, bai kamata ba. Diflomasiya ba ta taka rawa irin yadda ya kamata ba. Bayan wannan kuma in ka dubi ƙasashen na ECOWAS, wata ce wadda abba ta da matsaloli na cikin gida. Wannan waɗanda za su cewa su je su yi Nijar zai ƙara haɓaka hwaɗace-hwaɗacen da gare su cikin gidaje, musamman Najeriya. 'Yan kadiba dukkan iyakokin da suka iyaka da Nijar da Najeriya, babu inda ba hitina ba tashi hankali. Su shiga kuma su yi waɗa su barar da makamai, Nijar ta yanka da makamai, ya za a yi Najeriya ta zanna lahiya? Waɗannan abubuwa su ne suka yi da baibayi ga wannan al'amari. Bayan wannan kuma ainihin wacce ƙasa da tattalin arzikin yin waɗa, mutane 'yan ƙasa suna cikin matsi da tattalin arzikin rayuwa, za a ɗiba kuɗi a je a yi waɗa wata ƙasa don ɗaya a mai da wata gwamnati. Wannan wace irin ƙasa ce muke ciki? Suna wasa da wuta ne, domin irin idan an ka yi a ainihin Liberia, wato al'amari ne wanda ko kaɗan ba shi yiwuwa yanzu irin haka nan cikin jamhuriyar Nijar.
Bashiru Altine Guyawa Isa, Hassan Maina Kaina, muryar Amurka daga Abuja, Nigeria.
Rashin aminta da jerin takunkumin da ƙungiyar CEDEAO ta ƙaƙabawa sojojin da suka yi juyin mulki a Nijar ya sa gwamnatocin riƙon ƙwaryar Mali da Burkina Faso fitar da sanarwar haɗin gwiwa. Sanarwoyin waɗanda aka bayar ta kafafen labarai mallakar gwamnati sun jaddada goyon baya ga al'ummar Nijar a abin da suka kira yunkurin ceto kansu daga hannun 'yan mulkin mallaka. Saboda haka ba za su zartar da matakan na ECOWAS a kan 'yan uwansu 'yan Nijar ba.
Avertissent que toute intervention militaire contre le Niger s'assimilerait à une déclaration de guerre contre le Burkina Faso et le Mali.
Kakakin gwamnatin Mali, Colonel Abdullahi Maiga, ya ce suna kashedi a kan yunkurin ɗaukan matakin soja kan Nijar, domin yin hakan tamkar an tsokani ƙasashen Burkina Faso da Mali yaƙi ne, kuma yin hakan abu ne da zai sa waɗannan ƙasashe su fice daga ƙungiyar CEDEAO.
Toute intervention militaire contre le Niger entraînerait un retrait du Burkina Faso et du Mali de la CEDEAO.
To koya manazarta ke fassara matsayin na ƙasashen Mali da Burkina Faso? Dr. Abba Sadiq mai sharhi ne akan al'amuran yau da kullum.
Wannan barazana da ƙasar sojojin Mali da Burkina suka yi ba abu mamaki ba ne, saboda yake su ma suna cikin gaba da ECOWAS kan takunkumin da aka sa musu, kuma kan ware su da aka yi jama'a na ECOWAS. Kenan sun ga kamar sojojin da suka yi juyin mulki a Niger wanda suke iya gama gwiwa ne tare da su su yaƙi ECOWAS. Kuma kasan da yake sojojin ƙasar Mali da na Burkina Faso ba su shiri da ƙasar Faransa, kuma sun ga ƙasar Faransa ce take gaba cewa sai an yi an sa ƙarfi da yaji An maido mulkin da sojojin Nijar suka juye.
Nijar, ƙasar da galibin kayan abinci da dukkan ababen masarufi ke shigo ta daga waje sakamakon rashin tashar jirgin ruwa ta ƙashin kanta, na iya fuskantar koma baya a sanadiyar hukuncin na CEDEAO. Darajin kare demokuraɗiyya Sule Umaru na ƙungiyar FCR na da damuwa kan yadda abin ka iya karewa akan talaka.
Babban takunkumi ne wanda aka sa ma Nijar, wanda ke iya haddasa matsaloli da dama, musamman ga talaka waɗanda suke neman abinci. Kamar yadda ka sani kuma, ita wannan ƙasa tamu dama ƙasa ce wadda take wato ta zan ƙasa tsakakiya, kewaye da kowane ƙasa, su ba ta da wato bakin teku. Don haka matsala ce babba gare ta, matsala ce ga 'yan ƙasa sosai.
Wannan dambarwa ta tsakanin Mali da Burkina Faso da sauran ƙasashen ECOWAS al'amari ne da masana sha'anin tsaro ke ganin tamkar wani tarnaƙi a yaƙi da 'yan ta'adda a yankin Sahel. Dr. Seidik Abba na mai jan hankula a kai.
Lalle in aka shiga buge-buge irin wannan, 'yan ta'adda za su ci gaba su ta yi na farko. Daman abin an ga mai wahala ne, kuma yanzu da yake yana yiwa ya ƙara cakula ƙasar West Africa gaba ɗaya.
A yanzu haka ƙasar Faransa ta hanyar ma'aikatar harkokin wajenta ta sanar da shirin kwashe 'yan ƙasarta da ma dukkan 'yan nahiyar Turai da ke buƙatar ficewa daga Nijar bayan harin da wasu masu zanga-zangar goyon bayan juyin mulkin 26 ga watan Yuli suka kai akan ofishin jakadancinta a Yamai. A yayin da aka shiga wuni na biyu a wa'adin mako guda da sai da yawo ta baiwa sojojin CNSP su saki hamɓararren shugaban ƙasar Nijar Mohamed Bazoum ko kuma ta yi amfani da ƙarfin soja. Sule Mumuni Barma, muryar Amurka daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
Dr. Manzo Abubakar, babban mashawarci na Firaminista ƙinin Nijar, Malam Ouhoumoudou Mahamadou.
Dr. Manzo, ga kunan a Abuja da shi Prime Minister Ouhoumoudou Mahamadou. Shin wani hali kuke ciki ne yayin da ƙasar Nijar ke ƙarƙashin mulkin sojoji a sanadiyar juyin mulki da aka yi?
To alhamdulillahi, mun shigo babban birnin tarayya Abuja tare da tawagar Prime Minister. Alhamdulillahi, muna ma Allah godiya, muna ma magabatan ƙasanmu uwa Najeriya da al'ummata da yadda aka karɓe mu da yadda aka tarbe mu. Allah saka da alheri. Kuma gaskiya an karamta mu sosai sosai. Mun zo ne wannan tawaga ta Prime Minister don mu zo mu ji da kunnenmu kuma mu kawo goyon bayanmu ga wannan matakai da aka ɗauka da kuma yanda aka kula da abin da ke faruwa a ƙasarmu Nijar a wannan lokaci da aka neman yin mulki, juyin mulki na gwamnati na shugaban ƙasa Alhaji Muhammadu Bazoum. Lalle a yanzu mun zo mun gani, kuma karama da aka mana da kuma yanda aka karɓe mu ya tabbatar mana da cewa lalle wannan ƙasa ta Najeriya, ƙasa makwabciya uwa, lalle abin ya dame ta abin da ke faruwa a Nijar yanzu.
A Dr. Manzo, na san kuna ƙasar Faranshi ne, labarin da muke samu kuna kan hanyar tafiya wani taro a Italiya ne wannan al'amari ya faru. Shin da kuka samu wannan labarin, wani mataki kuka fara ɗauka?
To lalle haka ne, muna ƙasar Italiya ne inda muka je taro na ƙasa da ƙasa bisa kan abin da ya shahi tattauna bisa kan tsari na da yadda za a tafiyar da ciyar da al'umma bisa kan abinci da abin sha da kuma ayyukan noma. Ranar da za a kare taron, ranar nan ne 26, muka ji labarin cewa a Nijar ai akwai juyin mulki, kuma har abin ma ya tabbatar da shi wanda ya yi juyin mulkin ya tabbatar da haka. To gaskiya tun ranar nan hankalinmu a tashe yake baki ɗaya. Kuma shi shugaban gwamnati baki ɗaya daga wannan lokacin ma suna tattauna da shugaban ƙasa Muhammadu Bazoum, kuma har da muka kusan kwana 4, kuma daga wannan lokaci ne ba mu da yanda zan yi tunda an rihe iyakoki. To bayan kwana 4 nan ne muka nuho muka taho Istanbul, ƙasar Turkiya, daga nan kuma muka iso nan Abuja.
Amma Dr. Manzo, kafin ka ci gaba, da a ce iyakokin na buɗe, za ku yi kasadar tafiya birnin Yamai?
Ai babu gurin zuwa gona, Malam Nasiru. Saboda ban mu da inda muke da wata ƙasa banda Nijar, kuma inda a ce iyakokin abu da suke, da ikon Allah da mun iso gida. Kuma wallahi duk abin da za a yi sai dai a yi da mu, tunda shugaban ƙasarmu Muhammad Bazoum shi ne muke ma duk abin da muke yi, ƙarƙashin shi ne muke yi, kuma ban mu da wani shugaban ƙasa shi.
Wato na san wataƙila ko dai ba ku gana da shi shugaba Tinubu ba a matsayinsa na shugaban ƙungiyar nan ta ECOWAS CEDEAO, kun gana da wasu jami'an gwamnatinsa, wani hali kuke ciki da su?
Wallahi daga zawon har yanzu ana karama mu, kuma an kwatanta mana cewa lalle Najeriya tana tare da gwamnatin zababben gwamnati na shugaban Muhammadu Bazoum da shi da duka makarabansa, kuma babu wani surare da za a ma wa'ansu wanda suke yanzu su ne akan jagorancin kamar da suke faɗi, ba yanda za a yi a shurare su, kuma ba a san ba ma da su. Duk abin da zai je zo, abin da shi shugaban ƙasa Muhammadu Bazoum ya faɗi da shi ne ita kanta Najeriya za ta aiki, kuma da duka sauran ƙasashe na ECOWAS su yi aiki, kamar yadda duniya da duka baki ɗaya ta kwatanta cewa ba su yarda ba da.